Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kai tsaye kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake saduwa a cikin shirinmu na maraice ga kanun labaran duniya. A Najeriya, babban bankin ƙasar ya ƙara kuɗin da yake cirewa wajen yake cajin masu amfani da na'urar cire kuɗi na ATM. 'Yan tawayen M23 a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sun yi barazanar kutsawa birnin Bukavu a yayin da rikicin gabashin ƙasar ke ta'azzara. Hamas ta jinjina wa ƙasashen Jordan da Masar sakamakon yin fatali da shirin shugaban Amurka Donald Trump na raba Falasɗinawa da Gaza. To ga labaran daki-daki. Babban bankin Najeriya ya ƙara kuɗin da ake caji a duk lokacin da 'yan ƙasar suka yi amfani da tsarin cire kuɗi ta na'urar ATM. A ƙarƙashin wannan tsarin za a dinga cire naira 200 akan kowace naira 20,000 a bankuna daga ranar 1 ga watan gobe. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
Farashin cirar kuɗin a yanzu ya tashi daga naira 35 zuwa naira 100. Bayanin da ke cikin sanarwar ya kuma ƙara da cewa idan mutum ya yi amfani da na'urar ATM wadda ba a jikin banki ko a cikin bankin take ba, to za a caji mutum ƙarin naira 500 baya ga naira 100 ta farko. Ko ya al'umma suka kalli batun? Ga abin da wasu ke cewa.
Kwanaki an yi na wanda in ka tura kuɗi za a ciran ma charges. Kai da aka turo kuɗi za a ciran ma naira 50 dai ya kai 10,000. So mutane suna kuka da wannan. Yanzu kuma a zo a ce an ƙara wani sabon charges ɗin har don talaka ya samu sauƙi ne, bai kamata ya kasance cewa wayannan abubuwa ana ta ƙara su ba.
Ban ji daɗin wannan ƙari da aka yi ba sakamakon yanayin da ake ciki a wannan ƙasa. Bai kamata a ce, ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari ta dakatar da abin, a taimaka a fitar da mutane daga wannan halin da ake ciki.
Kwamarar Suleiman Sa'id Ɗanbaiwa masanin tattalin arziki ne, ya yi mana ƙarin haske game da batun.
Mutane da yawa suna ganin cewa bankin ma ba dole ne su kai kuɗin su ba. Ita gwamnatin tarayya kullum tana ƙoƙari ta ƙara cewa ai al'umma su kai kuɗi banki, ai cashless policy, cashless policy. To idan ya kasance kuma ita gwamnati tana ƙara sa musu wa'insu haraje haraje wa'anda zai kasance mutane suna ganin ana ciran musu kuɗi, da yawa za su daina kai kuɗaɗen su banki. Da buƙatar gwamnatin tarayya ta dakatar da wannan ƙari ko kuma ta inganta shi, ta kawo sauƙi ta inda al'umma za su ga cewa eh, abin bai musu tsauri ba.
Ƙarin dai yana zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke kokawa kan ƙarin kuɗin kiran waya.
Har ila yau muna Najeriya, inda al'ummar ƙasar suka fusata sakamakon fara aiki da sabon ƙarin farashin kiran waya da kuma data da aka yi a ƙasar, duk da kiran da majalisar wakilai ta yi na a dakatar da fara aiki da sabon tsarin. Ga rahoton Ismail Karatu Abdullahi daga Abuja.
It is imperative that the telecommunication company improve on their
Wannan shine Honorable Oboko Ofoji, ɗan majalisar da ya gabatar da buƙatar gaggawa a zauren majalisar kan dakatarwar, inda ya ce bai kamata kamfanonin sadarwar su fara aiwatar da ƙarin ba har sai sun tabbatar da inganta ayyukansu.
On the increase in tariff.
Ƙarin dai ya fusata 'yan Najeriya da dama, waɗanda wasu daga cikinsu ga abin da suka shaida min.
Sunana Sha'ibu Abdullahi. Wannan lamari sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wannan mataki shine yake ƙara tabbatarwa lallai gwamnatin tarayya ba ta da wani tunani na a ce a sauƙaƙa ma al'ummar Najeriya. An cire tallafin man fetur, an cire tallafin lantarki, an cire, an cire, an cire.
Sunana Safiya Shaibu. A gaskiya ba mu ji daɗin yadda gwamnati ta bari kamfanonin sadarwa suka yi wannan ƙarin ba. Da tsadar rayuwa za mu ji koko da charges inda aka ƙara mana a kira da data.
Shi kuwa wannan ga abin da ya ce.
Sunana Abdullahi Anrihi Ibrahim. Abu ɗaya ne zuwa biyu muke da jayayya shine tabbacin ingancin network ɗin kira. Saboda wayar da za ka yi spending minti 1, rashin ingantaccen network sai ka kai har minti 5. Duk da minti 5 ɗin za ka saƙon bai isa ba.
Tun a ranar Talata da ta gabata ne dai babban kamfanin sadarwa a ƙasar MTN ya fara aiwatar da wannan ƙari, yayin da ake ganin sauran kamfanonin ma na shirye-shiryen aiwatar da nasu. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To sassan Najeriya sun fada cikin duhu sakamakon sake lalacewar babbar tashar da ke samarwa ƙasar ta lantarki a yau Laraba, karo na biyu kenan a cikin wannan shekarar. Daga Najeriya sai Mali, inda 'yan tawayen Abzinawa a arewacin Mali suka yi kirarin kakkaɓo wani jirgin yaƙi mai saukar ungulu na sojojin ƙasar, kamar yadda kakakinsu Muhammad El Moldu da Ramadan ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa a yau. To sai dai a wata sanarwa da rundunar sojin Mali ta fitar a jiya Talata, ta ce an kakkaɓo wani jirgi mara matuki na 'yan ta'adda wanda yake ƙoƙarin sanya wa jirgin soji mai saukar ungulu ido a yankin Tessalit.
Ƙasashen Algeria da Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar sun kulla sabuwar yarjejeniya da nufin gaggauta gudanar da aikin shimfiɗa bututun iskar gas mai tsawon kilomita sama da 4,000 wanda zai sada ƙasashen da nahiyar Turai. Hamis Sale na ɗauke da ci gaban labarin.
Bututun, wanda ake kira da TSGP, zai tashi ne daga Najeriya ya ratsa Jamhuriyar Nijar zuwa Algeria kafin tsallaka tekun Mediterranean zuwa Turai. A yarjejeniyar, ƙasashen uku sun amince su yi amfani da bututun Transmed wanda Algeria ke amfani da shi don baiwa Italiya makamashin gas, sai dai a yanzu maimakon Italiya kawai da ke cin gajiyarsa, za a rinka tura makamashin zuwa sassan ƙasashen Turai. Yarjejeniyar da wakilan ƙasashen uku suka rattabawa hannu a ranar Talatar da ta gabata ta fayyace adadin kuɗaɗe da tsawon lokacin da ake buƙata don aiwatar da wannan aikin, sai kuma batun biyan diyya da kuma zaɓen kamfanonin da za su aiwatar da wannan aiki. Tun a shekarar 2009 ne ƙasashen uku suka tattauna don shimfiɗa wannan bututu mai tsawon kilomita 4,128, kuma tun a wancan lokacin aka kiyasta cewa ana buƙatar dala biliyan 10 domin aiwatar da aikin. Rikicin Rasha da Ukraine ne ya ƙara zaburar da waɗannan ƙasashe domin gudanar da wannan aiki na bututun iskar gas. Tun a shekarar 2022 mafi yawan ƙasashen Turai sun bayyana aniyarsu ta daina dogara da Rasha domin samun makamashin.
Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya umarci ministan kuɗinsa da ya ɗauki matakan gaggawa domin cike gibin dala miliyan 156 wanda aka samu wajen gudanar da ayyuka sakamakon dakatar da tallafin USAID. Abdallah Shamun Bako na ɗauke da rahoto a kai.
Hukumar USAID ta fara gudanar da ayyukanta a Ghana a shekarar 1957, wato shekaru 68 kenan, jim kaɗan bayan Ghana ta samu 'yancin kai daga turan mulkin mallakan Birtaniya. Tuni dai hukumar ta tsunduma cikin ayyukan raya ƙasa daban-daban da nufin inganta kiwon lafiya, ilimi, noma da bunƙasa tattalin arziki. Ko shin wani irin hali ƙasar za ta tsinci kanta a ciki a sanda USAID ta janye tallafinta? Malam Abdulmajid Musa masanin diplomasiya ne kuma tsohon jami'in USAID, ya yi sharhi akan wannan batu.
Janye wanga tallafi zai kawo mana shine gaskiya za a firgitar da mu. To amma kamar kan da President John Mahama ya so manga ya ba da order a yi shirye-shiryen da zai bar ba mu samun fargaba ko kuwa abin bai cizo mu kamar kan da ba mu shirya ba. To abin da ya kamata mu gane shine ainihin Trump dai ni zan ce ƙoƙari yayi ya falkar da mu ne. Independent da muka samu 1957 na dama da advice mu, amma economic independent mun shirya.
Yakubu Modi, mataimakin mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Ghana.
Da shi wanga kuɗi da yake an janye, abubuwa da yake gwamnatin iya su yi a ba samun wani tangarɗa ko ba samun wata damuwa a cikin abubuwa da yake ana yi. Na farko, ka san akwai budgeting da yake ana yi kowane shekara. Mu ce generating domestic funds da sauransu.
Wannan janye tallafin USAID zai iya kawo babban matsala ga tattalin arzikin ƙasar Ghana da ta yi faɗuwar da ba a taɓa gani ba cikin shekaru 30. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. 'Yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda ta yi barazanar ci gaba da shirin ta na mamayar birnin Bukavu bayan da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta yi watsi da kiran da aka yi mata na tattaunawa gaba da gaba da su. Nasir Sani na ɗauke da rahoto a kai.
Kama birnin na Bukavu da ke yankin kudancin Kivu kan iya kasancewa wata babbar nasara ga ƙungiyar ta M23, wadda zai tabbatar da faɗaɗar yankunan da ke ƙarƙashin ikonta. Kuma hakan ka iya kasancewa wata gagarumar koma baya ga mahukuntan ƙasar a yankin gabashin DR Congo bayan da 'yan tawayen na M23 suka karɓe ikon birnin Goma, wani babban birni a ƙasar. Sannan kuma an samu wani rahoto da ke cewa 'yan tawayen sun kai hari a wani ƙauye mai tazarar kilomita 70 daga birnin na Bukavu. Kana ci gaba da fafatawar a yankin na kudancin Kivu na ƙara haifar da fargabar fuskantar ƙazamin fada saboda kasancewar dakarun ƙasar Burundi da ke mara wa sojojin DR Congo baya, tare da bayanan da aka samu na samun ƙarin sojojin Rwanda da ke taruwa a gabar iyakar ƙasar da ke mara wa M23 baya a yaƙin. A baya-bayan nan mayaƙan na M23 sun dakatar da yaƙin da suke yi a ƙoƙarinsu na mamaye birnin Kivu bayan da suka ba da sanarwar tsagaita wuta da ya sanya jagororin yankin kiran dakatar da yaƙin ba tare da wani shiri ba.
To a cikin 'yan kwanaki masu zuwa ne Faransa za ta miƙa wa Ivory Coast sansanin sojin ta ɗaya tilo da ke ƙasar, kuma duka ɓangarorin sun ce komai na tafiya daidai ba tare da wata matsala ba.
Sansanin sojin mai girman hekta 230 wanda yake kusa da babban birnin Ivory Coast ya kasance a ƙasar tsawon gwamman shekaru, kuma ya taimaka wajen tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasar da ke fuskantar rikici a ko kuma ta fuskanci rikici a shekarar 2000. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta buƙaci kulle yarjejeniyar tsagaita wuta a Sudan la'akari da watan azumin Ramadan mai alfarma da ke tafe. To sai dai rundunar sojin ƙasar ta Sudan ta yi fatali da kiran. Ga rahoton Nura Ado Suleiman.
Baya ga kiran kulle yarjejeniyar tsagaita wutar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan na shirin jagorantar taron haɗin gwiwa da ƙungiyar AU a Habasha ranar Juma'a mai zuwa don tarawa al'ummar Sudan tallafin kuɗi baya ga nata taimakon da za ta sanar na dala miliyan 200. Sai dai wata majiyar sojin Sudan ta ce ya zama dole 'yan tawayen RSF su janye daga dukkanin birane da yankunan da suka yi wa ƙawanya kafin a kai ga batun kulle yarjejeniyar tsagaita wuta cikin watan na azumi. Gwamnatin sojin Sudan dai ta gaggauta yin watsi da tayin na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ne bisa zarginta da taimakawa 'yan tawayen RSF da makamai, tuhumar da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma 'yan Majalisar Amurka suka gaskata, ko da yake Daular Larabawan na ci gaba da musantawa. Har yanzu dai RSF bata ce komai kan tayin tsagaita wutar ba a yayin da mayakanta ke ci gaba da kai farmaki kan birnin Alfashir, wuri mafi girma da ke ƙarƙashin ikon sojin Sudan a yankin Darfur. A can Khartoum, babban birnin ƙasar ta Sudan kuwa, sojoji ne ke samun nasara kan 'yan tawayen na RSF.
Hamas ta jinjina wa ƙasashen Jordan da Masar game da matsayarsu na kin watantakin amincewa da shirin Donald Trump na Amurka kan kwashe jama'ar Gaza tare da tsugunar da su a wasu ƙasashe, musamman ma na yankin Gabas ta Tsakiya, da sunan sake gina yankin. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Wata sanarwa da Hamas ta fitar a yau Laraba bayan ganawar Sarki Abdullah na Jordan da Donald Trump na Amurka a fadar White House, inda yake jaddada cewa Jordan ba za ta karɓi koda ba Falastine guda don bashi matsuguni ba, ko da yake ya sanar da shirin ɗaukar yara marasa lafiya 2,000 don ba su kulawa. Sanarwar ta Hamas ta yi jinjina ga ƙasashen biyu, tana mai cewa mun yi jinjina ga 'yan uwanmu Jordan da Masar kan yadda suka yi watsi da shirin ɗaiɗaita Falastinawa tare da tabbatar da cewa Larabawa da manufar sake gina Gaza ba tare da fitar da al'ummar ta miliyan 2 da ɗuriya daga yankin ba. Godiya da jinjinar daga Hamas ga ƙasashen biyu da ba safai aka saba gani ba na zuwa ne a daidai lokacin da manyan jami'an gwamnatocin ƙasashen Larabawa ke gargaɗi kan yiwuwar take-taken Trump ya sake wargaza zaman lafiyar yankin na Gabas ta Tsakiya. Tun a farkon makon nan ne Trump ya jaddada shirinsa na karɓe iko da Gaza, wanda ya gamu da kakkausar suka daga kusan dukkanin ƙasashe in banda Isra'ila.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na India Narendra Modi ya watan yau sun ziyarci birnin Marseille domin ziyarar cibiyar samar da makamashi da kuma tattauna batutuwan da suka shafi kasuwanci da kuma cinikin makamai. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da rahoto a kai.
Shugabannin Faransa da India sun daɗa jaddada mahimmancin hulɗar da ke tsakanin ƙasashensu guda biyu, waɗanda suka ce yana da matuƙar mahimmanci a gare su. Faransa na kallon dangantakar ƙasar da India a matsayin wata babbar alamar da ke nuna karkata daga ƙasashen Amurka da kuma China. Ziyarar Marseille ta kuma ba da damar ƙaddamar da ƙaramin ofishin jakadancin India a birnin, abin da ke daɗa tabbatar da bunƙasar alaƙar ƙasar da India da kuma harkokinta a cikin Faransa. Ana sa ran shugabannin biyu, Macron da Modi, su ziyarci Saint Paul le Durance kusa da cibiyar harkokin nukiliyar Faransa domin ƙaddamar da wani shirin gwaji da ake kira ITER wanda ya shafi samar da makamashi. Fatar wannan shirin shine ya baiwa India damar shiga a dama da ita ta hanyar kula yarjejeniyar haɗin kan da zai bata damar samar da na'urori da za a samar da makamashin nukiliya wutar lantarki. Rahotanni sun ce an yi wa jadawalin ziyarar da shugabannin za su yi garan bawul, inda aka cire zuwa inda za su jinjina wa rawar da sojojin India suka taka a yaƙin duniya na farko a makabartar Mazargues.